Ke bakar ashana ce, Reza samu za su kwana hawaye. Reza ɗan Ali da wayan sani, Reza ba halin mutum kirki ba. Reza, Reza ce, Reza, Reza ce. Reza ke bakar ashana ce, Reza ke bakar.
Na shiga uku. Kada ya ce mutumin nan ya gane ni. Kuma fa in ya gane ni fa ba zan samu aikin nan ba.
Hello?
Ranka ya daɗe su. Eh.
Ok, sun kawo? Su tura wancan ofis ɗin. Ya ba sakatare zai mun.
Ok. Ki je, MD yana son ganin ki. Ko lafiya?
Gaskiya ne. Kin yi ƙoƙari kin zuwa mataki na 10 a wannan ma'aikata ta ilimi. Kin zuwa matakin gurbin wanda ya rasu. Muna so da mu mai gurbi akan wanda ya rasu. Gashi kuma Allah ya kawo ki, kina da ƙoƙari, kina da hazaƙa. Gashi gwamnati ta ɗauki nauyinki, za a fitar da ke waje domin ci gaba da karatu. Ga kuɗin gida da ta baki naira 720,000, ga kuma kuɗin transport naira 30,000 daga tsohon gidanki zuwa sabon gida. Sai dai kashi ba irin ku ma'aikatar ilimi take ba aiki ba, baki cancanta ba. Azzalima, macuciya, ballagaza, yar tasha. Ba ni kuɗin da kika karɓa ba.
Shi hannun biri da barna ake yi mai kwatance, duk bil'adam ya san wannan. Cikar dubu ake ta gudu an riƙe ana ta bugu sai a jiki har ba nan. Izina tana ta nuni in an tuna imani to sai a tuba kuma shi kenan.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi, mai nutsuwa, mai kamala, mai hankali, wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki ba ballagaza. Tashi ki fice mun daga ofis. Get out my office. Ana neman mutane masu daraja masu wannan. An tashi an ba wacce bata san darajar mutane.
A'a, lafiya? Lafiya ne ya faru? Menene? Bari in je wajen MD.
Reza ke bakar ashana ce, Reza sa maza su kwana hawaye. Reza ɗan Ali da wayan sani, Reza ba halin mutan kirki ba. Reza, Reza ce, Reza, Reza ce. Reza ke bakar ashana ce, Reza ke bakar ashana ce. Reza ke bakar ashana ce, Reza ke bakar ashana ce.
Allah. To da ki koma mana daga nan ko?
A'a, ba ai haka tun daga yanzu.
A'a. Wani tun daga yanzu.
Ba damuwa ƙawata, na gode. Ki gaida gida.
A to kin ga ina ma manta da jakattawa.
A to is barin ɗauko.
Barin ɗauko.
A ina zuwa, barin ɗauko. Ƙawata.
To.
Wala a falo kika barta.
Godiya nake.
To ki gaida gida, na gode.
Yawwa, bari na kira mai keke napep ya zo ya ɗauke ni.
To shikenan, kira. Ki gaida gida.
To ai ban ga wayar tawa ba.
Wai ki kuma?
Wallahi ba ta nan. Ko dai tana ciki na manta ta ne.
A'a, haba dai, sai dai ko a hanya kika bata, amma waya kuma me zai kawo waya cikin falo kuma a
Wannan a hanya kina ga a cikin gidanki ma fa na yi waya da wayan nan. Kuma sai da na kira ki ma na zo gidan nan.
To gaskiya ni babu wata waya, kuma jakakki yanzu yanzu nan na ɗauko miki ita. Ki kira layin, bari kira miki layin.
Yanzu abin da ake bada labari a gari kenan, abin naki har kaina zai zo, ba iya kan jama'a gari da kike yi wa ba.
To da ba don wayata tana gurin caji ba sai in kira miki layin ma, ki kira layin mana ki ji yanzu.
Wannan na kira layi bayan da na shigo waya gidanki?
A'a.
To tsaya ki
A tsaya ƙawata, muna mutunci, kafa sharri ya shiga tsakanina da ke. Ko kuma a'a.
Ina magana sharri?
To ki zo har gidana ki laƙa min laƙanin sata.
To ai dama a gari ana faɗa, idan kina wa kowa yana haƙura, wallahi ni ba zan ƙyale ba, zan kai ki police station.
A'a, bari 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 bari, muna mutunci da ke, karki min haka da Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ki je ki nemi wayarki inda take, amma gaskiya ban ji daɗi ba.
Wannan nemi waya na zo da waya ta gidanki.
To ya za ki zo har cikin gidana ki ce kina neman
Ba ni waya ta salin alin, ba wanda ya ji abin da muka in kama hanya a tafi, ki ban waya ta, in ba haka ba wallahi daga nan police station zan tafi.
Police station?
Police station zan tafi in kai.
Abin har yayi zafi haka?
To menene, na zo da waya na yi kira ki a waya a cikin gidanki, sai ban gani ba jakar da na bata a ɗakin ki.
Kin ga lokacin da na ɗauka? To mu je ki duba. Mu shiga ki duba, zo ki duba. Duka har ƙarƙashin gado na ki duba. Bismillah. Mai gida, nawa ne kuɗinka?
400.
Daga Zura zuwa Fage ne 400? Haba malam, me abin 400?
To ai baki ga zagayen da muka yi ba.
Kawo 600 baka 1000. Ban ma fito da kuɗin ba, da Allah bari in shiga gidan in ɗauko maka.
Har yanzu bata fito ba. Matsalar ma ta karɓi 600 kuma ta ƙi fitowa. Allah ya ba mu a gaba. Allah ya isa tsakanina da
Sannu na gyaggyal sarkin kwalliya.
Ba dama ayi kwalliya sai ka ji ana cewa ya na kwalliya, uwa na kwalliya. Mai gida, yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka ba?
Ai kwalliyar da kika yi ba dan ni kika yi ba. Dan duniya ta gani kika yi, gashi nan kuma za ki tafi duniyar ta gani.
Abin da ka sama na cancare saboda bikin Aminiya ake damu, yanzu nake cewa zan shigo gurinka.
Kin iya magana wajen zance ba a ka da ke. Yanzu ni kina matata ba za ki kwalliya ba sai za ki fita, za ki tafi, za ki tafi, ke ga ki amara ƙirjin biki.
Mai gida, babu taliya, babu shinkafa, ba mai, ba magi, ba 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 ba, Allah ya raba mu ma da babu. Shi yasa na ci bari in shigo maka bayani kafin da gidan biki.
Naji mu kun mai da mu arnan garaya.
I love you. Shigo ne?
In ba shigo ai kin shiga tun daɗiya. Waye ya taɓa mun kuɗin nan? Eh. To yanda na ajiye su ba haka na tadda su ba, tudun su ya rabu.
A to mai gida
Suna da tudu sun kai kaurin haka ina
Ba za ka min shaida wannan ba kuma tsakanina da kai, kan wannan abin ya shiga tsakanina da kai. Dan Allah dan Oke, na ta wai za ka ce.
Na ce ke kika ɗauka? Idan yanzu kin yi sakaci an shiga an ɗauka, ba laifin ki ba ne.
To ni dai ina ciki da
Idan duk matar da za ta zo, duk ƴan uwanki in za su zo ca suke mun tafi gidan wanci, ba ca ake mun tafi gidan wane ba.
Mai gida, yaushe ka fara gori haka?
Gashi nan ke
Mai gida, nake karanta maka babu mai, babu shinkafa, ba taliya, ba magi, ba ma komai, sannan karanta maka ban wannan.
A sayo abin da zai yiwu.
Gaskiya mai gida, wannan kuɗin sun yi kaɗan gaskiya mai gida.
To zubar.
Yanzu in zubar na san darajarsa, amma sun yi.
In kin san darajar su sai ki riƙe.
Mai gida, mai gida, magana nake maka.
Salamu alaikum. Alhaji Lawan.
Dokta.
Barka dai.
Na gajiya.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
To ya fama?
To mun gode Allah.
Alhaji Lawan, wannan takarda tamu da muka gwada komai da komai Ta mun gano gaskiya akwai abubuwa da ka sa a ranka na damuwa.
Na.
Ita shine musabbabin irin abubuwan da suke damunka.
Haka ne.
Kuma dole sai ka yi ƙoƙari ka cire wannan abubuwa da suke damunka tukunna, sannan maganar gaskiya za ka samu kwanciyar hankali a tattare da jikinka.
To yanzu dai dokta, idan na fahimce ka, duk gwaje-gwajen da kai gaba ɗaya a kaina, matsala ta yanzu ita ce ta damuwa ko?
Gaskiya ne.
To insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na cire ta damuwar daga raina sosai. Kuma zan yi matuƙar bakin ƙoƙari na in Allah yarda na ga na rage tunanin wannan da ya
To gaskiya dai saboda ya kamata a rage domin ka samu kwanciyar hankali a tattare da kai, kuma musamman ma jikinka. Don yadda ka kai tsufa irin wannan Alhaji, kana sa damuwa a ranka, kana sa tension a ranka Alhaji, sai ka ga abubuwa sai a hankali.
To babu damuwa dokta.
Na'am.
Na gode ƙwarai da gaske, kuma zan kiyaye daga abubuwan da ka faɗa mu.
Yauwa. Yauwa, to a kiyaye don Allah sosai.
Insha Allah, kuma in zan dawo kamar sati nawa zan yi?
Yauwa, kamar nan dai da kamar sati ɗaya ma haka.
Sai na dawo.
Yauwa, sai ka dawo. Idan ka dawo sai mu ƙara duba yadda abubuwan za su dinga tafiya. Amma dai dole dai wannan maganar da muka gaya maka sai ka ɗan rage wannan damuwar, domin wannan damuwar da kake gani ita ce musabbabin abin da yake damunka.
To ba matsala, in zan dawo sai in zo da takarda.
To babu ne.
Na gode.
To Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya sauke. Allah ya ba da lafiya.
Alhaji, baka da lafiya ne? Jikin ne?
Eh, jiki ne. Jikin nawa ne. Ba na jin daɗi matuƙa sosai sosai.
Ko hawan jinin ne ya tashi?
To, ko ma dai menene, ai ke ce sila. Matsalar ki ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban. Ita ta saka mun wannan larurar da take ciki.
Alhaji, ni ce sila hawan jininka?
Ƙwarai da gaske.
Ni ce?
Yes.
Haba Alhaji, bai dace irin wannan maganganun ba wani.
Eh, naji mutum baya ɗora mutum larura, Allah ne yake ɗora masa. Amma akwai larurar da take shiga ta sanadin wani. To menene? Ai ta ji, ita in tana ji ɗin, ita ma sai ta gyaru, ba za ta ɗauko halayenki ba. Ni gaskiya nake.
Jummai, Shiga gida, muna magana da baban. Jummai tana jin duk maganganun nan tun ba yau ba. In za mu yi magana da kai kullum sai na gaya maka mu ringa shiga ɗaki. Haba Alhaji.
Mu shiga ɗaki. Eh?
Wannan
Idan wulakancin ki ya tashi a waje ma yi min kike, ba sai a cikin ɗaki ba. Eh.
Wannan aure na rasa yadda zan yi da shi, na zama kawai haƙuri nake da kai, gaskiya ni na gaji wallahi.
Shiga cikin gida ki je ki faɗa wa mutanen cikin gida.
Kaga mai gida, saboda yanayin rayuwa, kaga yanzu tun ɗazu kake ta fama. Ga dukiya duka ajiye, kuma mu je asibiti ka kasa zuwa asibiti. Yanzu abin da nake so, saboda yanayin rayuwa, ni zan riga ka gidan gaskiya ko kai zaka riga ni, ba a san gawa faru ba sai Allah. Yanzu in ɗauko biro da takarda mu rubuta wanda suke bin ka bashi da wanda kake bi. Ka gane ai. Ka gane bayani na?
Allah sarki. Allah sarki, mu lasa ƙwaron wake.
Mu ne yau ba mu ne gobe ba, mai gida.
Ido a kwabo, mu laso ƙwaron wake. To an ƙi a faɗa, ba za a faɗa ba. Allah ya yi gaskiya da ya ce da matanku da ‘ya'yayenku su ne jarraba a gare ku.
Kamar ya?
Yi mana.
Kana tare da ni, mai gida, ka ringa ja min jaraba?
Ai jarraba ce ke.
A'a, mai gida, gaskiya shekara nawa ina tare da kai?
Allah. Ko shekara 1000 muka yi, jarraba ce ke.
Ni fa yanzu abin da nake nufi, mu rubuta saboda mu bar wa 'ya'yanmu gado abin da zai gaje su saboda yanayin rayuwa. Saboda ni a yanzu na riga na lura ma na karanta kai za ka riga ni ma tafiya. To haka zan mutu yara na basu gada ba, ni ban zauna na gaji komai ba, ina zauna shekara nawa ina tare da kai. Don haka biro zan ɗauko da takarda, ka gaya min wanda kake bi bashi kawai in san da su.
Ba za a rubuta ba kuma ba za a faɗa maki ba. Akwai wanda zan ɗora a kan dukiya ta gaba ɗaya karankatakaf.
Kamar ya za ka ɗora? Ni kana nufin baka yadda da ni ba?
Ba a yadda da ke ba.
Alhaji Lawan, barka dai. Na gajiya.
Gari.
Ya gida, lafiya?
Ya aiki?
Alhaji, alhamdulillah.
Dokta, to kuma ka aiko yaro. Abin nan kai kana ciki ina ta jira.
To alhamdulillah, kaga ai abubuwa sun yi kenan.
A gaskiya ne.
To masha Allah.
To bawan Allah, kaga sai bacci yake.
Amma dai Tunda dai an sauka lafiya, alhamdulillah, ko ba ka ba? To Alhaji, yaro dai yana cikin koshin lafiya.
To na gode.
Kuma yanzu abin da za a yi, ka kwantar da hankalinka.
A dama hankali na ya kwanta.
Yawwa, saboda tunda dai yaro yana cikin koshin lafiya kuma, to ai alhamdulillah, haka ake so.
To godiya nake. godiya nake.
Yawwa, to kaga yanzu sai ka kwantar da hankalinka domin abubuwan da suke damun ka kaga sai su sauka.
To, masha Allah.
Ko ba haka ba?
Ga su can suwa sun yi gaba sun tafi mota.
Allah sarki, sun ba ta kenan.
Eh, zan je, sun bar man yaron a
Allah sarki, to babu laifi. To ba matsala.
To ba matsala.
Eh, amma dai a kiyaye, Alhaji.
Insha Allah.
Eh, a kiyaye sosai.
To na gode.
A kiyaye sosai.
To na gode, doctor.
To, na gode.
Shikenan, sai mun yi waya.
To Alhaji, sai na ji ka.
Na gode. Yawa.
Sai na ji ka.
To ga ɗan baby dai. Baby dai lafiyar shi kalau. Sai dai kulawa dai wadda ba a rasa ba. Sannu.
Jummai ce ta zo.
Jummai ce.
Sannu mama. Oh, sannu Jummai. Ciki na ne yake ciwo.
Sannu. To madalla. Gai da gida fa. Allah sarki. Wannan ɗa kyakkyawa. Allah ya raya.
Jummai. Gashi wannan ki siyo shinkafa. Wannan ki siyo taliya. Wannan ki siyo magi da gishiri. Wannan ki siyo manja da man gyaɗa. Wannan kuma riba ta ci yanzu baban ki ya bayar. Ayo ce fa ne. Kin gane ko baki gane ba? Na ce miki wannan. Sannu da zuwa. Wallahi yanzu daman nake aikar Jummai, nake cewa ta yo mana cefane da ka ba da za a yi. Sai a yi girki, sai a dafa abinci.
Yau ba za a yi abinci ba. Yau haka za mu zauna shiru za mu ci.
To.
Na ɗaya da mai.
To me ya zafi?
Haka kawai na ga dama.
Ai bikin ne za ka ga ko dan ban dawo da wuri ba.
Yanzu fa kika dawo.
Ana ta yabanka, ana ce ana ta tambaye kama. Sadiya ta ce ina mai gida, ya ce wallahi yana.
Akan me za su tambaye ni? Ni kuma ina to ina ai ni babu abin nan, wa zai ba ɗan rogo rumfa? Ai ni ɗan rogo ne, babu wanda zai bani rumfa.
To yanzu me ya zafi?
In na je kasuwa kinga.
Me ya zafi kace ba za a yi abinci ba?
Dan saurara, abin da ya zafi, zaman mu ya ƙare kawai shikenan. Tunda kin zama mutuniyar kanki, ba kya tsoron Allah.
In kin fita daga gidan nan, shiga can, faɗa can, shikenan ba kya jan mutuncin kanki a matsayin ki na matar aure. Na san tana nan. Ita ma yi aure za ta yi, in ta yi aure sai ta yi biyayya, ba irin taki ba. Kin ɓata ta.
Jummai, ba na ce ki siyo mana wannan ba, ki je mana. Ki je ki siyo mana.
Ki hali na ki ƙoƙari kake halin babaki.
Mai gida, bai dace a ce a gaban yarinyar nan kana gaya mun magana ba, bai kamata ba.
To saboda me ba zan gaya maki ba? To yanzu zan gaya maki wanda ya fi wannan abin da na faɗa.
Bai kamata ba yarinyar ka gani mu muka
Kin ga, ni fa kawai na sauwaƙe maki, na sake ki.
Bai duk ban gane wannan yaran ba kai mun.
Na ce na sake ki. Menene? In baki ji yaran wancan ba, yanzu na faɗa da manyan ɗaya lasimai, manyan baƙaƙe, na sake ki.
Mai gida, saki?
Kwarai da gaske ras. Ba zan iya zama da ke ba saboda halinki bai yi daidai da na ba. Ni ba zan je ina kare mutunci ke kuma ba kya kare mutunci na. In je shi kenan a je a ɗebo min hangamo a kawo min gida.
Mai gida, mene maka na saki haka?
Ki je ki tattara kayanki ki bar gidana.
Mai gida, ka sake ni.
Wannan duk daga baya ta baya ta rago. Wallahi tallahi. Kin ga babu igiyar ki a kaina, babu tawa a kanki, sai ki je ki shakata yanda kike so. Ku ce ki bani gida.
Mai gida, yanzu a ce sai da yarinyar nan ta taso duk da zani mata aure kuma.
To ki tafi da ita mana, in auren ta ya zo ai ba za a fasa ba, za a yi. Ku ce na ce miki bar min gidana. Ina banza, ina gida ka sake ni. Igarar lahu, me kika zo yi gidana?
Zuwa ne ka bani ƴaƴana.
Ah,
Tunda kaga shi nono yake sha.
Kina ji na? Ba zan baki ƴaƴa ba, babu ɗa ɗaya da zan ɗauka na baki. Ki je ki koya masa saƙa da mugun zare. Ni ba zai yiwu ba, ƙarya kike yi wallahi.
Akan me?
Eh.
Akan me? Aiko dole sai ka bani yara na, in ba haka ba zan je in maka ka a kotu.
To ki tafi can ki je ki faɗa. Ni ba zan Da kina da tarbiyya.
Sai ka ban ƴaƴana. Ba dai kai mun saki ɗaya ba. To sai ka ban ƴaƴana, ba ni ba kai, ka bani ƴaƴana. Ko da ba za ka ban Jummai ba, ka ban ni ma. Na karanta maka tunda shi nono yake sha.
To Yazid yana shan nono ko?
Ka bani yara na. Eh.
To ba a son nonon. Ba a son nonon. Ba zai sha ba, zai ƙara shan nono na bature. Na bature za a bashi.
Wanne ke?
A na bature mana. Ba ki san nonon bature ba da ake ba yara? Eh? To shi za a bashi. Ki bar min gida na ki tafi. Kuma kin daɗa tunzura ni. Da ina da tunani a kan ki. Amma yanzu tun da kin tunzura ni, bari in cike maki sakin. Na ƙara maki saki biyu. Da guda nawa ne maki? Ɗaya ko?
Ɗaya kai.
To na yi maki biyu yanzu.
Ba inda zan je ni yanzu sai ka bani.
Babu tare da ko ba ki Ki tafi baki
Ba inda zan je. Ina nan, ba inda zan je.
Kina nan ko?
Sai ka ban inda ba za ka ban Jummai ba.
To bari
Ita ta zauna, Allah ya nuna mana auren ta, amma ba inda zan je sai ka
To bari in shiga in fito wallahi.
Ina nan, ina nan, ba inda.
Kina gurin ko?
Ina gurin.
To.
Ba inda zan je sai ka.
Jummai.
Na'am baba.
To, kiran da zan yi a gare ki, ki gyara halinki. Kin ga dai abubuwan da suka kasance, da suka faru a kanki da sauran abubuwa ko? Kin ga Yazid ƙaninki ya taso ya girma. Saboda haka kawo hannunki, riƙe shi. Gashi nan ki kula da shi amana. Kar ki yadda ya halin banza. Kin gane?
Insha Allah.
Ki kula da shi, ke ma ki gyara halinki. Ba zan dinga maganar abin nan ɗinku babaki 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 ba. To amma dai abin da bana so, irin wannan ɗora kun da aka yi akan wannan yanayin na hali mara kyau, to ku guje shi. Kin dai ga ishara, shikenan ku je.
Kai, kai. Amma baka da mutunci wallahi. Mutumin banza kawai. Ya za a yi kai duk sanda zan aje babur ɗina ina jiran fita, kwastoma na jira na, sai ka zo ka ginda wani jakin babur.
Dan turo ne dan a cijewa ya ne, shi yasa dan turo ne dan.
Ni zan turo ka?
Eh mana,
An da turo ka. To ka dinga gyara mana. Mu ba gyara namu muke ba.
Injiniyan ne ya bata min rai ne na taho ni kuma kawai na.
To da Allah maza ka wuce ka cire babur ɗinka da Allah.
Kai abokina, ina zaka? Yanzu nan na ga yariyar nan da muka daɗe muna nema, wacce ta cuce mu ɗin nan.
Wa?
Jimme Reza.
Ye!
Yanzu nan na ganta kan kwana wata ƙasar bishiya.
Jimmai Reza?
Jimme Reza kuwa, wacce ta cuce mu kuɗin nan. Me kake mu je? Munafuka.
Fine and good. Dama na riga na gaya miki ni tantirin ɗan iska ne. Daidai nake da ke wallahi. Ka gani ko?
Munafuka, ni za ki wulaƙanta. Na kawo ki waje ki ansa kuɗi na ki tafi da shi ki hana ni kuɗi. Dama na gaya miki in dai kina yawo ina yawo sai na kama ki, munafukan banza.
Ka ganta nan, har gidansu ta kai ni, ta rufe ni a ɗaki ta tara min jama'a.
Ni ma haka ce mun. Ta rufe ni a ɗaki, ta tafi da motata, ta yabi mun kuɗina. Ina kuɗina, ina motata? Sai kin biya ni wallahi.
Munafuka shedaniya. Ajiye ni kika yi, kika ansa kuɗi na, kika tafi da shi. Ina ta jiran ki. Dama na ga miki in dai kina yawo ina yawo sai mun haɗu, munafuka kawai. Kuma yau za ki gane kuranki.
Masoya na yawan haifar da tangarɗa, amana da nauyin shakuwa suna da so ya farrake.
Ruhin Masoya, cakwakiyar 'yar makaranta akan soyayya, duk a cikin shirin Ruhin Masoya.
Abin da nake so ki gane ke.
Ka kwantar da hankalinka. Da sannu a hankali zan gane.
Ruhin masoya mallakar kai da kaya, masu koyo su koya har a tuna baya.
Ruhin Masoya.
Ina kika makale haka?
Kullum tunaninka nake yi. Bana iya bacci in ban ganka ba, ban san ko me yasa ba.
Haka ne Zinatu, amma kin san shi makaho bai san ana ganin sa ba har sai an zungure shi ko?
Mu gode ma Allah da bai yi jaki da ƙaho ba. Me aka yi aka Zinatu da Samira da zaki sa su a cikin zuciyarki?
Maci na ruhin masoya sai an yi gayya, yaɗuwar su da babu kuma babu laya.
So uku kenan. Kina tsare ni, kina son ki magana ba kya cewa komai.
Ba komai, kawai dai na tsaya za mu gaisa da kai ne.
Kaga, shi fa Samir na fuskance shi. Wallahi ba karatu ne a gabansa ba.
A kaga ɗan ɗaya. Ai ba ma iya shi ba. Laifin yarinyar ne.
To kin shiga tarihi na. Wannan na gode din da mata suka gaya mu ita ce ta uku. Na ɗau.